Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, les super étudiants, comment allez-vous? J'espère que vous êtes en bonne santé et bon moment, comment allez-vous? ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a tashar mu ta Makaranta TV mai albarka, wanda aka ƙirƙiro ta musamman don ta karantar da ‘yan uwa harshen Faransanci cikin sauƙi. Ko kana ina a zaune, insha Allah in ka yi niyya za ka koyi harshen Faransanci a cikin wannan tashar a sauƙaƙe ba tare da ka sha wahala ba. To ‘yan uwa, kamar yadda muka saba a tashar nan ba mu da wani aiki illa darasi. To darasi na yau a gaskiya zai sha ɗan bamban game da wanda muka saba ɗorawa na da, saboda muna so mu gwada waɗanda suke da hazaƙa a wannan tafiyar tamu ta makaranta. A gaskiya da mun yi tunanin cewa darasin nan zan yi shi gaba ɗaya da Faransai domin mu gwada waɗanda suke da hazaƙa a wannan tashar, waɗanda suke mai da hankali sosai wajen karatu, amma kuma sai muka ga cewa wataƙila hakan zai yi tsauri sosai. To za mu yi amfani da waƴansu kalmomi, za mu fassara su a Hausance, amma amsa za ta zamto da Faransai ne. Ka yi ƙoƙari ka fahimci kalmar, kuma kalmomin da muka yi amfani da su a nan duka na tabbata sun taɓa zuwa mana a cikin darasin da muka yi wanda ya riga ya wuce. To muna so mu gwada yau, za mu yi examen na étudiant ɗinmu. To kaman kalmomi kaman peur, blague, blague, surprise, malheureux da perdu, malheureuse, le bébé, duka kalmomi ne wanda na san na tabbata cikin darussukan da suka wuce an yi su. To don haka nan kamar misali a ɗauko il cache le sac de Sadia sous le banc. Kamar wannan kalmar za mu fassara ta da Hausa. Il lui fait une peur ou blague. To peur da blague ba za mu fassara shi a Hausance ba. Game da waɗanda muke tare da su, su yi mana ƙoƙari nan gaba a wannan gurin wannan kalmar ake nufi ko kuma nan. Da fatan dai an fahimce ni, insha Allahu darasin da zai zo akan game da wannan kuma za mu yi dalla-dalla. Choisissons le mot juste. Za mu fara darasi. Amma na manta, ɗan uwa, idan kai farko ne ko kuma ‘yar uwa ke sabuwa ce a cikin tashar nan, ko kuma misali da muna haɗuwa da kai ka danna ka manta baka danna mana alamar abonné ba, to muna roƙonka da ka danna mana alamar abonné, sannan ka ƙara danna kan ƙararrawa. Ta haka ne zai sa ka zamto ɗaya daga cikin ɗaliban wannan tashar, kuma a duk sanda aka ɗora darasi YouTube za ta sanar da kai insha Allah. Et on va commencer. Sannan darasin nan da za mu yi game da waɗanda suke a group ɗinmu na Telegram, ko can ma za ka iya ka rubuto darasin da muka yi, ka nuna iya saninka a kai, ko kuma ƙarƙashin bidiyon inda ake rubuta ra'ayi, wato commentaire, za ka iya ka shiga ka rubuta iya abun da ka fahimta. Choisissons le mot juste. A zaɓi mot, wato kalma ta gaskiya wanda ta dace a sa ta a wannan wajen. Choisissons le mot juste. A zaɓi kalma wanda ta dace. To, il cache le sac de Sadia. Il cache le sac de Sadia. Ya ɓoye jakan Sadiya. Cache wato kaman ɓoye abu. Kalmar cacher ne. Il cache le sac, sac jaka kenan, de Sadia, na Sadiya. Sous le banc, a ƙasan benci, wato benci irin na zama wanda a makaranta za ka iya ka zauna, kuma ga inda za ka ajiye littattafanka ka yi karatu. Nan inda ya ɓoye jakan Sadiya kenan. Il cache Le sac de Sadiya sous le banc. Ya ɓoye jakan Sadiya a ƙarƙashin benci. Il lui fait une, il lui fait une, wato il lui fait me ya yi mata da ya ɓoye jakanta, da ya ɓoye jakan Sadiya a ƙarƙashin benci ɗin, me ya jawo mata, me ya mata shi ɗin? Peur ou blague? To game da waɗanda suka fahimci wannan darasin, wace kalma ce wanda ya kamata a haɗa ta da wannan rubutun? Peur ou blague? Cikin kalmomi biyu ɗin, shi wanda ya ɓoye jakan Sadiya me ya yi? Da fatan an fahimci darasin nan, amma ko na san sai dai za ku yi haƙuri, darasin nan na san yau ya zo da tsauri sosai. Il cache le sac de Sadia sous le banc. Ya ɓoye jakan Sadiya a ƙarƙashin benci. Il lui fait une, une wato kamar abu guda ɗaya, amma tunda kaga une kamar mace ne. Peur ou blague? Ka zaɓi kalma ɗaya ka sanya ta a gaban wannan ɗin. Sa maman apporte le gâteau de anniversaire. Anniversaire wato kaman zagayowar ranar haifuwarka shine anniversaire. Gâteau kuma wannan kaman waɗanda suke amfani da English suna cewa cake, wanda za a haɗa, za ka kawo wuƙa ka yanka nan ka yanka nan, kai ma ka ɗauka ka sa ma wataƙila ko babanka ko mamanka ko dai yayarka, sai a yi biki, shine anniversaire. Gâteau kuma wannan wanda ake kawo. Amma kada manta ko da na masu shayin na wanda ake suyawa shi ma duka gâteau ne. Sa maman, mamarsa, apporte le gâteau, ta kawo masa gâteau kenan de anniversaire, na ranar haifuwarsa, zagayowar ranar haifuwarsa kenan.
Il ne pensait pas.
Zaton haka.
Il ne pensait pas.
Mamarsa za ta kawo masa wannan gâteau. C'est une blague ou surprise? Nan ma cikin kalmomi biyu ɗin nan a zaɓi ɗaya. C'était blague ou surprise? Kuma kalmar nan ko da Hausa za ka yi ka abin da nake so kaman blague ɗin za ka yi ka sa shi a Hausance ko kuma da Faransanci, duk wanda ka ga dama. Ka ga dama za ka yi ka sa blague ko surprise, wannan zaɓin ya rage naka. Sa maman apporte le gâteau d'anniversaire. Mamarsa ta ɗauko masa gâteau ɗin.
Il ne pensait pas.
Baya zaton haka, wato baya tunanin za ta mai wannan. C'est une blague ou surprise? Il a gagné un lot à la fête. Il a gagné un lot à la fête. Nan lot amma kuma ba lot irin na ruwa ba ne, wato kaman ɓangare ɗaya. Il a gagné un lot à la fête, wato ya ci ɓangare ɗaya cikin gasan da aka yi na sallah, mai yiwuwa an yi na tsere dokuna ko kuma an yi na tsere kai da karan kanka ko kuma na yin wani abu. To shi ya ci gefe ɗaya kenan. Il a gagné un lot à la fête. Ya ci gefe ɗaya a sallah. Il est malheureux. Il est malheureux ou heureux? Tunda ya ci gasa a sallah, yaya yake? Malheureux ko kuma heureux? Ga wanda ya fahimci wannan darasin sai ya rubuta mana guda ɗaya. Amma kuma ba lallai sai wanda ya fahimta ba, Kawai dai in ka ga baka fahimci ko ɗaya ba, ka yi ƙoƙari ka ɗauki kalma ɗaya ka sa, domin idan ta zo daidai za a ce maka daidai, in ba ta zo daidai ba a ce maka ka gyara. To ina ganin ba za ka taɓa mancewa da wannan gyaran da aka maka ba. Elle a perdu son sac. Elle a perdu son sac. Ta rasa jakanta. Elle a perdu son sac, wato kaman jakanta ya faɗi, ta rasa inda jakanta yake. Mace ne nan, elle, ba il ba ne. Elle a perdu son sac. Ta jefar da jakanta. Elle est heureuse ou malheureuse. Nan malheureux kaman namiji, nan kuma malheureuse kaman mace ne. Misali kaman nan heureux namiji, heureuse mace. Elle a perdu son sac. Ta jefar da jakanta. Elle est heureuse ou malheureuse. To nan ma sai ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari ki zaɓi kalma ɗaya wanda za a sanya ta gaban wannan. Le bébé, le bébé mun san wato jariri kenan, yaro ƙarami shine le bébé. Le bébé a faim. Le bébé a faim. Wato jariri ko kuma mu ce jinjiri ko kuma mu ce yaro ƙarami yana jin yunwa. Le bébé a faim. Jariri yana jin yunwa. Le papa entend les. Le papa wato uba kenan. Entend les. Uba me yake kaman entend, uba yana jin les. Pleurs koke-koke ou peur ko tsoro-tsoro. Wato kaman nan peur guda ɗaya tsoro, nan kuma peur. Ok, na riga na fassara wannan kalmomi amma babu damuwa insha Allah akwai wasu ko da babu su ko waɗannan sun riga sun fassaru ma babu damuwa insha Allah ku ci gaba da ƙoƙari. Le bébé a faim. Le papa entend les pleurs ou peur du bébé. Le bébé a faim. Yaro yana jin yunwa, wato jinjiri kenan, jariri yana jin yunwa. Le papa, uba, entend les, yana jin pleurs ou peur du bébé. Yana jin pleurs ko kuma peur na yaro, wato nan ma bébé kenan. To, kamar yadda muka gaya muku a cikin kalmomi biyu kowanne za ka yi ƙoƙari ka ɗauki ɗaya. Kamar nan wannan shi da ya ɓoye jakan Sadiya ya yi mata peur ko blague, ko a Hausance ko a Faransance za ka yi ka rubuta wanda daidai tunaninka ya baka. Sai kuma za mu haɗe ko a Telegram ko kuma wajen commentaire, amma na tabbata wannan darasin sai an sake wani darasi a kansa domin mu yi masa dalla-dalla. To, kuma ga waɗanda sun yi ƙoƙari, mun ga sun yi ƙoƙarinsu iya ƙoƙarinsu a kan wannan darasin, insha Allahu cikin darasi mai zuwa za mu sanye sunayensu insha Allah. A nan nake ce muku sai wani darasi. Har yau ni ne naku Malam Abdulmajid, fatan alkhairi, fatan nasara a gare ku. Kada ku manta kuma sannan kada ku gajiya wajen raba mana duk bidiyon da muka tura muku na darasi a social media wanda kuke da su, ko Telegram ko WhatsApp ko TikTok. Game da wanda yana da shafi na TikTok ma, idan kana da abokanai za ka iya turawa domin su ma su samu su karanci abin da muke koyarwa a wannan tashar. Don haka ina ce muku Au revoir mes amis les super étudiants. Bonne chance au prochain cours.